بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shin da muke gaito muku manya-manyan malamai domin tattaunawa da linƙaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin zaƙulo waɗansu ayoyi ko waɗansu surori da suka musu tasiri, waɗansu ayoyi da sukan tsaya a kansu wajen karantar da Alkur'ani ko wajen karanta Alkur'ani, waɗansu ayoyi da sukan kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da sukan tuna musu da waɗansu abubuwa da suka faru a ainihin rayuwarsu. A cikin wannan shirin muna da bakoncin babban malaminmu, wato Prof Muslim Ibrahim daga tarayyar Najeriya. Prof, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Barka ka dai Sheikh Habib, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu rahmatullah. Prof, kamar yadda na yi muƙaddima a cikin shirin, mukan ba bakon shirin dama domin zagayawa a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin shiri ne na tadabburi, tasirantuwa da Alkur'ani mai girma, waɗansu wurare, waɗansu ayoyi da suka ma baƙin mu tasiri. Sheikh, idan za mu fara a cikin wannan shirin, a wace sura ko wace aya za mu fara da ita insha Allah?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Bayan godiya ga Allah maɗaukin sarki da kuma godiya da wannan karamci da aka yi na gayyatar mu. Hakika shirin Alƙur'ani duk inda yake shiri ne wanda yake mai albarka, yadda shi Alƙur'anin yake. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati. In aka ce Alƙur'ani to ana maganar musulunci gaba ɗaya, tushen musulunci, littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine cikamaki, kamar da annabi Muhammad yake cikamaki, shi ma shine cikamaki littattafai, kuma da annabi yake shine mafificin annabawa, shi ma Qur'ani shine mafificin ainihin littattafai da Allah ya saukar. Shi yasa komai a cikinsa alkhairi ne, komai a cikinsa albarka ne, kamar da kuka yi ishara. Kamar kowane ɗalibin ilimi, mutum yana karanta ayoyin Alƙur'ani akwai abubuwan da sukan ja shi. Wasu sun shafi alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala, wasu kuma alaƙarsa da Allah ɗin ta hanyar sana'arsa, ta karatu, ta karantarwa, ta da'awa. To ina da wasu gurare da suke tsaya min a zuci da za ka ga cewa kana buƙatar ka ƙara nazari a kansu.
Allah.
Wataƙila kana karantawa za ka je kai hatima, amma wani waje zai ɗan maƙale, ka ji ya tsaya a ranka, irin wanda za ka yi masa alama in ka samu dama ka komo ka duba tafsirin aya da sauransu.
Eh. Allah. Eh. Za ka ko a duba na. Eh. Ya salam.
To amma dai baiwa Alƙur'ani baiwa ce ga wanda Allah Ubangiji ya bashi. Ga wanda Allah Ubangiji ya bashi. Mu dai almajirai ne a cikin babu. Ɓangaren alaƙata da Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya shafi haɗuwa da shi, abin da ya shafi lahira, ayoyin da suka fi tsaya min a rai su ne ayoyin da suke bayani kan cewa za a yi wa mutum, wato za a bijiro da shi, a bijiro masa da ayyukansa, a nuna masa ayyukansa, a ɗora shi a kan ma'auni. Kuma ayoyin da yawa sai ga suna maganar kan cewa da gaske sai an maka, Allahul musta'an. Hadisi da ya bambanta mana, akwai hisaban yasira, akwai hisaban asira. To amma dai ayoyin Ƙur'ani wasu suna magana akan cewa komai fa da akwai shi, komai za a ainihin nuna maka shi, komai za ka gani abin da ka aikata. Farawa da irin bayanin cewa ma ɗan adam ana rubuta masa ayyukan da yake yi ƙwai da kwarkwata. Duk abin da ya faɗa, duk abin da ya aikata, Ƙur'ani, ma'ana Allah ya ce akwai masu rubutawa. Idh talaqqal mutalaqqiyani an al-yamin wa an ash-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. A ce ma yalfidhu min qawlin ɗin nan babban magana ce. Mu Allah ya yi mu da magana, Allah ya yi mu da harshe, Kuma sana'an mu almajirai har ila yau sana'a ce ta mu gaya wa mutane, tara mutane mu ce kuyi kaza ko kar kuyi kaza, Allah yana so, Allah baya so, ta ɓangare ɗaya. Ta ɓangare ɗaya kuma mu'amalar ka ta yau da gobe, matsayinka na ɗan adam mai ƙarfi a wani ɓangaren, mai rauni a wani ɓangaren, ma'ana watakila harkar wani nau'i na saɓo yana burge ka. Ake da yawa ita rayuwa akwai abubuwa na sha'awa, akwai abubuwa da rai yake tafiya zuwa gare su wanda yake ko da na halal ne to yawaita su haka an ce gwara ka rage sauran abubuwa. An ce mutum ya rufe idonsa, wal mu'minu yaghuddu min absarihim yahfazu furujahum. An ce mutum ya rage maganar sama, irin hadisin Mu'adh radiyallahu anhu cewa kuffa alaika hadha ya manzo Allah sallama, yanzu sai a kama mu da abin harshen mu yake faɗa, harshen mu da muke magana da shi za a kama mu. Annabi sai ce thakilatka ummuka ya Mu'adh. Mutane suna faɗa wata in ba da dalilin hasadu alsinatihim. To wannan ayar ita da ce ma yalfidhu min qawlin, ma yalfidhu min qawlin, a larabci wannan umumi ne mai ƙarfi. Ma yalfidhu min qawlin, ba wata magana da bakinka zai fitar illa ladayhi raqibun atid, face akwai wanda yake yana zaune yana dakon ka, jira ma yake dama kai, shine arraqaba.
Wanda ya zo yake shi.
Abin da zo yake nan an ajiye shi ne atid, kuma fasara ce hadir, yana zaune ba bacci ba gyangyaɗi ba komai, duk abin da ka faɗa sai ya rubuta. Wasu malamai haka suka tafi zahiri, har aninul marid nake tunawa wani malami yana cewa ko irin washi Allah ta mara lafiya sai a rubuta. To fi sabilillahi dan adam ya shiga cikin wannan tarkon abin yana da girma sosai. To shi yasa ɗayar ayar ni da tafi razana wannan ɓangaren ɗin ta cikin Kahfi, wudu alkitabu fatal mujrimina mushfiqina mimma fihi ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan mujrimi ba wanda zai tsiratar da kansa, ba wanda zai wanke kansa. Ijrami kam laifi da zunubi da kwamacala irin ta mutum adam ba wanda ya fitar da kansa, sai dai fata, sai dai roƙo. Kana roƙi Allah Allah. To amma da yan an ji alƙiyama da mujrimin da ba mujrimin ba, kamar da sauran ayoyin suke nunawa, kowa zai ga littafinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wa man mithqala dharratin sharran yarahu, kowa zai ga littafinsa. To amma ita wannan da ta yi bayani, wallahu musta'an, shine cewa wayyo din da shi mujrim din zai ce ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Shine ma'ana ba sa cewa wayyo an zalunce mu, ba shine matsalar ba, yani abin da muka yi ne, subhanallah, wallahi abin da damuwa, abin da muka yi ne malam, abin da na yi ne, na faɗi wata magana ban shirya mata ba, ban yi tunani akan menene ma'alinta ba, watakila saɓa wa Allah ce, watakila cutar da wani bawan Allah ne. Ba ma dai irin mu almajirai faɗan abin da ya shafi addinin Allah baka shirya masa ba. Na wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Wa an taqulu alallahi ma la ta'lamu. Ka faɗa wa Allah abin da Allah Ubangiji bai sa ka ba, baka da hujja, baka da dalili. To hakikatan ni a matsayina na almajiri, kuma na daɗe wani aya tana min yawo musamman lokacin ƙuruciya da samartaka. Sana'a ka wani lokacin shine ko al'adarka shine ka samu mutane ka jawo wata magana, watakila controversial issue, wani abu da zai rikita mutane, a tattauna, a tattauna, a tattauna, a ta surutu. To a ce duk wannan abin da ka faɗa akan wani, akan wance, akan kowa, akan abin da ka tabbatar da abin da baka tabbatar ba, da abin da ya kamata ka faɗa saboda kana da lasisin faɗansa, akwai abin da bai kamata ka faɗa ba ko da gaske ne.
Saboda ba ka da ruwa a ciki, ba ka da alaƙa da shi, bai dame ka ba, bai shafe ka ba, ba lahirar ka bace, wataƙila ma ba duniyar ka bace har ila yau. Ta ce duk wannan abubuwan za a tantance su, za a tara su, za a titsiye mutum a kansu. To fil haƙiƙa wannan abu ne wanda yake ya kamata mutum ya lissafinsa da kyau. Ni dai ina damuwa sosai da wannan abun, Allah ya sani.
Sheikh, kafin je irin wannan tasirin bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a aya ta farko da muka ambata, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kasancewan tanadar da wannan raqib ɗin da yake zaune yake rubuta waɗannan ayyukan, kamar da ka bayani hadir mawjud, sannan kuma waɗannan ayoyin fataral ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sheikh, akwai wani ma'ana anan na girman Allah subhanahu wa ta'ala da buwaya irin Allah subhanahu wa ta'ala. Me talikin ku Sheikh kan wannan?
Na'am. Girman Allah subhanahu wa ta'ala a duk wani abin da mutum ya kalla zai gani. Take cewa fi kulli ayatin wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. To amma kamar da ka faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da na ɗaya dai shi ɗin yana nan, yana nan, yana ganin komai. Alladhi yaraka hina taqumu taqallubuka fi sajidin. Duk inda ka shiga ka fita, Allah Ubangiji yana ganin ka. To amma kuma na da wasu bayi da ya sakhara su, ya farraga su, ma'ana ya horas da su, ya ajiye su, aikin su kenan diman da'iman. Kai ɗan adam ka ɗauka kai ne wani abu, kai ne wata halitta ta musamman. To akwai halittun Allah ma da irin mala'iku masu ban al'ajabi, masu tarin yawa, masu ƙarfin wajen zartar da abin da Allah Ubangiji ya umarce su subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma cewa Allah Ubangiji baya ba zalunci a harkarsa, kamar da yake faɗi a wancan hadisin mashhuri, inni haramtu dhulma ala nafsi ja'altuhu bainakum muharrama wa ma rabbuka bidhallamin lil abid wala yadhlimu rabbuka ahada, kamar da cikin wannan ayar aka faɗa. Yani Allah Ubangiji komai ya riga ya tsara shi, ya tanada shi da sigar da kowa sai ya gamsu, sai ya gamsu. Ma'ana adalci mara kwatance, mara misali, an yanke maka hanzari duka, komai an aje shi a mahallinsa. Ga Allah din ya gani, sannan kuma ga ma'aikata ajiyayyu wanda suke da cikakken tsari na rikodin da aka ce raqib atid, suna kallo suna kuma ainihin halarce kan duk abin da mutum ya aikata.
Sheikh, wani ɓangare Allah ke cewa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sheikh, wannan zai karkatar da mu ya mai da mu a filin alkiyama, tsayawa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wadda laisa baina wa bain Allah turjuman. Za mu yi taliki mal akan wannan bayan hutu rabu lokaci insha Allah ta'ala. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutu rabu lokaci mu dawo. Ku kasance lafiya. Masu kallon, barka mu dawo daga hutu rabu lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, ma tattauna ne a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da Professor Muslim Ibrahim daga tarayyar Najeriya. Prof, na magana kafin je hutu rabu lokaci akan waɗansu ayoyi da suke nuna mana girma da buwaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Sheikh, tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Babban aiki. Hakikatan filin alkiyama yana da matakai daban-daban. Daga farkon tashi, an Allah Ubangiji sa aka busa ƙaho, kowa ya tashi. To daga nan aikin yake farawa. Kuma falala Allah da rahamarsa wacce bawa yanzu yake da iko ya roƙa a wajen Allah. Wato Allah ya yanke mutane hanzari, ya yanke mana hanzari. Tunda duk wannan bayanan an mana su ne saboda mu ɗauki mataki, saboda mu shirya, saboda mu yi wani abu. To an tashi tashin alkiyama, a nan mutane za a tashi hufatan uratan ghurlan buhuman. Za a tashi ba wani komai, ba ka da komai. Wanda Allah Ubangiji ya tsarkake tsiraru, ga dogo tsayuwar da za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala Yana cikin yanayi na fushi da bayi. Mutane suna cikin damuwa da tashin hankali da ɗimuwa da azaba ta san cewar rana ta kusanci mutane tana ainihin gasa su. Kowa yana cikin yanayi na zufa har da masu nitsewa a cikin laifuffukansu, cikin gumi su nitse a ciki. Akwai masu rabin ƙori, akwai masu kowa da haka nan ne amfanin a gaya mana don mu shirya. Yani mutum ya rage.
Akwai aiki a gaba.
Ka rage, yes, ka rage, ka rage. Abin da muke na laifuffuka, na sakaci, na gafala, na rabkana. Amfanin ka karanta Alƙur'ani kenan, ka ji aikin da ke gabanka, sai ya zaburar da kai, sai ya sa ka ka rage abin da kake na sakaci da sakin jiki da miƙe ƙafa. A lokaci ɗaya kuma ya zaburar da kai ka tashi tsaye kai wani abu. Tunda a wannan yanayin da ake ciki akwai wasu mutane da Allah Ubangiji zai ware wanda za su zamanto ƙarƙashin inuwa ta musamman, wanda babu wata inuwa sai inuwar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataƙila mu wanda ya fi kusa da mu shine shabun nasha'a fi ta'atillah. Yani mutum zai fatan ya shiga ta wannan ƙofar, ko rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid, zuciyar mutum tana rataye da masallaci. Yani yana daga cikin abubuwan da to duk a gama wannan kuma a zo kuma a zubi ban ƙwarya. To shine wannan abin da za a yi. Tunda kowa littafinsa zai faɗi hannunsa, kowa zai gani, kowa kafin ka zo ka tattauna da Allah Subhanahu wa Ta'ala a yi magana. Mumini muna fata Allah ya samu a cikinsu, kamar da Rasulullah ya faɗa, za a yi masa ardi, a ƙarara masa laifukansa, asiri a rufe, a tattauna da shi kan abin da nan mutum zai tabbatar da cewa ba shi da mafita. Saboda ai ni'imar da Allah ya mana muke gajiya wajen gode mata, ai ba wasa ba ne. Ni'imar da Allah Ubangiji ya mana ba ƙaramin abu ba ne ba. To mutum ba zai iya kare kansa ba, tunda akwai laifuka. Kullu bani adam khata. To amma Allah yana son at-tawwabun, kamar da ke khairul khata'ina at-tawwabun. To mu damar kenan yanzu muna karanta wannan abubuwan, ya ƙara, mu ƙara tamke ɗamaranmu abin da za mu iya na neman hanzari a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. To mumini za a yi ardin ayyukansa, ya ji shi tsamo-tsamo zai tafi wuta saboda gajiyawa. Mumini ake magana wannan, mumini ake magana. To mai da Rasulullah yake faɗi shine al-ard, shine kuma hisabun yasira, da akwai hisabun yasira. To za a tattauna da mutum wanda Allah Ubangiji ya nufe shi da rahama, wanda Allah ya datar da shi aiki na alkhairi, wanda ya rage laifuffuka, wanda ke yawan neman gafara, ke yawan neman tuba wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdaran wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Yani rahamar Allah ɗin kenan. Amma wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, ku kiyaye Allah. Allah, Allah ka ba mu ikon kiyaye ka.
Amin.
Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka.
Amin. Amin.
Ka ba mu kiyaye. To wannan mumini kenan, wanda kuma za a zo a tallata shi a duniya, a tsaraita shi a duniya, ainihin a jawo shi, a ɗora shi akan ma'aunin da kowa da kowa zai gani, ba la yusawi shay'an.
Yawma tubla sarair.
Yawma tubla sarair.
La ilaha illallah.
Yawma tubla sarair. To ka san sara'ir ma inda tafi zafi, Allah, Allah ka yafe mana. Ai akan irin mu ne. Astaghfirullah. Yani wanda dama shi aikinsa kullum fajirci yake, ai dama shi ba shi da wani sirri. Mutumin banza ne, ya riga ya sai da lahirarsa, ya ɗauki duniya.
Musamman yanzu ma da mutane suke ijhar, mutane suke bayyana saɓon.
Mutane suke bayyanawa, suna da goyon baya daga duniya. To wannan Allah kiyaye hanya. Amma da ka faɗi kalmar tubula sara'ir, mai ɓoyewa, mai ɗan ƙoƙarin ya ɗan kamanta, amma kamantawar la'alla Allah ke shi ba dan Allah mutum yake yin ta ba. Na amma Allah wannan wa komai tsanani. Saboda mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah cikin Muslim, mutanen za a fara ƙonawa a wuta, ai mutanen kirki ne. Kafin a auna Fir'auna a jefa shi wuta, kafin a jefa Hamana, kafin a jefa manya-manyan arnan duniya da manya-manyan azzaluman duniya, mutane ne guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A cikinsu akwai ɗalibin ilimi, malami, makaranci. Wallahi malam, sana'a tana da girma, tana da daraja. Sana'ar karatu da da'awa da abubuwa, amma tana da hatsari. Tana da hatsari. Da malami, Da attajiri da mai jihadi wanda suka yi abubuwansu ba don Allah ba. Sun yi ne don a yaba musu. In a ce wane yana shan fari harkar karatun Ƙur'ani, ko wane ya zama Farfesa, wani ya zama dokta, wani ya zama kaza. Da haka yake neman ilimin Bismillahir rahmanir rahim, ilimin ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ilimin Allah, ilimin addini. Ce kana yin sa don biyan buƙatar ranka. To da wani mutum da shi za a fara. Abu Hurairah yana cewa bai san da wanne cikin ukun nan za a fara ba, a ruwa da nake tuna cikin Muslim. Amma da shi da mutumin da yake gina masallatai, yake gina makarantu, yake ci da marayu, yake aikin alheri, aikin neman shiga aljanna, amma kuma dan a dinga faɗansa. Daga an zo faɗan mutanen kirki masu alheri, shi za a fara faɗa. Shi wannan shine manufarsa, shine bai tunanin Allah ne ya sa shi, Allah ne ya azurta shi, Allah ne ya ba shi aron dama ne neman aljanna. Sai kuma mutumin da ya je jihadi har ya mutu, wanda ya mutu ma a wajen jihadin ma ake magana, amma ba dan Allah ya je ba. Sakamakon yin abu dan Allah yana cikin abubuwan da suke taimakawa ɗan adam ya zamanto ya samu tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waccan ayar ta Qaf ne da aka faɗi za a zo da mutum, ana rubuta littafinsa, zai ce ba abin da ke zai faɗa sai an lallace raqibun atid, sai aka zance mutuwa kai tsaye, waja sakaratul maut bil haqq. Yani duk abin da mutum ya kamata ya tuna ranar mutuwarsa, ya tuna ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabawa ma a filin alkiyama addu'a suke, neman tukan suke. Wannan tashin a cikin wannan yanayin za su yi ta neman laliban yadda za su fita. Al'umma masu hankali, masu imani, su za su je suna tambaya annabawa, wani ka taimaka, ka roƙi Allah, wani ka taimaka, wani ka taimaka, kowa dai ya fitino da laifi ya kasa faɗa. Yani wani abun fa ba wai an yi shi ne ya wuce ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Subhanallah.
La ilaha illallah.
Ba an yi shi ne ya wuce ba fa.
La ilaha illallah.
A gaban kowa yake, a gaban mu yake.
La ilaha illallah.
Kuma ba wanda zai shallake shi, tunda ana faɗin shugabannin kakaf rayuwar. Annabi Muhammad sallam da kansa ake faɗi, salatu wassalam, da kakansa Ibrahim da yan uwansa Musa da Isa alaihi salam.
La ilaha illallah. Allahumma salli wa sallim ala.
Yani su fa ake magana, da Adam baban kowa. Kowannensu yana ta neman yadda zai ainihin fitar da kansa daga cikin wannan al'amari. Saboda haka ni dai abin da zan yi ainihin yi wa kaina allura da shi da 'yan uwana, cewa mashahidul Qur'an, mashahidul qiyama nake son ce, mashahidul qiyama cikin Qur'ani suna da tasiri, suna da tasiri ƙwarai da gaske. Akwai su a hadisai, to amma irin ardun Qur'ani da yake jawo abubuwan, kuma usulubin Qur'ani a je a ƙara maimaitawa, a ƙara nanatawa. Daga kana cikin wata matsalar ma ta mu'amala, ta ciniki, ta aure, sai kuma ka ji an sako maka Alƙur'ani, an samu maka ranar alƙiyama, an samu maka haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ba abin da
Shi da maganar mashahid sai yana magana, yana kaman wani abu ne da aka display mutum yana gani da yana hararo abubuwan mashahid ɗin.
mutum yana gani. Mu yanzu muka san shi ƙwarai kuwa, ƙwarai har Ƙur'ani yake. Kamar ka taɓa ganin wani fim gashi a gaban ka, kuma kana recalling, kana tunano shi.
Hawla Eh, Allahu akbar.
Hakika ni'ima ce Alƙur'ani, tunda wannan ɗin zai taimaka maka na in ka je ka ma shiga cikin shagalar duniya da sauransu. To da ka dawo ka karanta Ƙur'ani, shi sa aka ce kullum mutum ya karanta Alƙur'ani, kullum karanta Alƙur'ani. Kuma Ƙur'ani ake samun aƙida, aƙida ta gaske. Ina son faɗin wannan kalmar da yawa, cewa aƙida da za ta raya mutum ya zamanto zuciyarsa ta tsaya kyam, ya zamanto zuciyarsa wato ainihin ta yi ƙarfi, ba wani abin da ke gaban ka yake cike maka ido sai lahira. Duniya ba wani abin da zai haɗa ka da ƙasa, ko ka ji daɗinsa, ko ka same shi, ko ka rasa shi, ba shi ba ne. Ko a faɗa, ko a yaba, ko a soka. Ta shi ne aƙida. Me aƙida? Shi ne ka ƙudurce abu ya zauna a zuciyarka rangaɗaɗau ta makau. Kalma aƙada ɗin ma'anar ta kenan, an ɗaure, an ƙunshi abu.
Eh, eh.
To saka idan tauhidin Allah ya shiga zuciyar mutum, ya imani da rukunin musulunci, musamman imani da mutuwa da ranar lahira, Yana da taimaka ɗan adam mutum ya dinga tunanin al'amuran da ke gabansa, kuma ya zamanto ya wannan. Wancan ayar ita ma yacce na faɗa ta Ali Imran ɗin ta ƙarshe, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su. Shi ma mutum zai ga abun gashi a gabansa, shine kamar mashhad ɗin za a dinga maka ruwanin abubuwa, har ma Allah ya kiyaye hisabi, idan mutum ya jayayya sai a sa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum
وقالوا لو شهدتم علينا قالوا أنطقنا إيه أنطقنا الله
لو شهدتم علينا قالوا أنطقنا كل شيء. Yani ran nan za a sa mutum komai, in ma yana da ja kenan, in ma yana da ja kenan. Amma wasu guraren mutane ba sa ja, amma akwai wanda zai ja shi kuma sai a sa dukka, sai a rufe bakin, sai sauran gabbai su shaida kan abin da mutum zai. Ya waddu law anna bainahu wa baina amadan ba'idan. To yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Me yasa ake son ka tuna alkiyama, ka tuna haɗuwa da Allah? Dan ka san girman Allah, ka san girman Allah, ka nemi zaman lafiya da Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada.
Wallahi hakika Prof, abin akwai tashin hankali. A ce da muke da taksir, ce mutum yana imajinin cewa ga shi a tsaye a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. So ta ina mutum zai fara? Annabawa suna jin haiban tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, suna ganin cewa sun yi wasu abubuwa ma khilaful aula, su ba za su iya ceto ba, a aje wajen wani, aje wajen wani. To mu masu asalin taksiri ma Sheikh, ta ina mutum zai fara? So hakika kamar yadda kai bayani Prof, ayoyin Allah su ne mutum zai dinga shiga yana tunawa da girman Allah, yana sanin girman Allah, aƙidansa tana ƙara tabbatuwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, Allah ya dube mu da idon rahama, Allah ya gyara mu, ya gitta mu, ya inganta mana imanin mu. A shi an ce mu lokacin shirya ya zo ƙarshe, sai in sa Allah ya sake haɗa mu a majalisi na gaba insha Allah ta'ala. Insha Allah. Amin. Jazakallahu khair. Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi kasance ku tare da mu a cikin wannan shirin. Ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.